Da sauraron mu a koda yaushe da kuka saba kuke biyo mu a faɗin duniya gabaki ɗaya. Ga ni ga Mamman Bashar Ɗan Liti, kamar yadda kuka sani, mai gidan damben wato jihar Kano, wato sarki na masu aikin dambe a faɗin Najeriya. A Mamman Bashar Ɗan Liti, barkanka da shigowa wannan shiri namu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Musbahu. Muna maka fatan alkhairi, fatan ka tashi lafiya yau Juma'a.
To alhamdulillah, a yau muna Juma'a, Mamman Bashar, akwai wasanni wanda da yawa a baya mutane a faɗin duniya sun ji sanarwar wannan wasa da za a yi a na Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na damben cin naira miliyan 2 a jihar Kano. Sai kuma katsam aka zo aka sami wata dambarwa a jihar Kano wacce cewa duk duniya ta riga take ganin inda ake yamutsa hazo a cikin wannan, wasu suna ganin wannan wasa kamar ba zai yiwu ba, ba za a iya yin wannan wasa ba. Amma ga mu ga ka sarki, me za ka gaya wa faɗin duniya a cikin wannan lokaci?
To gaskiya alhamdulillahi, ka san ita daman kuma na duniya na duniya ne, lahira sai an zo.
Haka ne.
Saboda dama ita duniya rikici ce gabaki ɗaya, da rikici ta fara kuma da rikici ta ƙare. Sai dai idan lokaci yayi ko mu tafi mu bar wa ƴan baya. Da farko abin da ya faru a jihar Kano rikici ne kuma ba rikici ba ne, daman shi wasan kenan. Shi wannan tattaunawar da ake, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, shi ne sport ɗin.
Haka ne.
Idan akwai wani da ka ɓata lokacin ka a wani wuri kana ta abubuwa, shi ne sport ɗin. Yawanci dai zai iya damun ku kuma zai iya damun waɗansu, haka damun duniya take. Na farko wasan da ake na mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, idan Allah ya yarda ranar Lahadi za a busa wannan wasa, ranar Lahadi za a yi shi a nan jihar Kano. Kuma tsakanin Sha'aban da shi da Bagon Alkawoji, Shagon Ɗan Bature da shi da Dogon Sarƙa, Abu Audu Tunga da Alasan, sannan Ɗan Messi da shi da Adamu Bagon Dage. Za a buga fafata wannan wasan, a cire huɗu a bar huɗu. Kuma huɗun nan da za a bari su ne duk wanda ya shiga cikin wannan wurin ya zama ya shiga cikin inda zai samu wani abu a cikin wannan 2 miliyan ɗin. To na farko gurmaɗa waɗansu sakamakon an ɓata musu rai, waɗansu sun ji kira daban-daban daga waje, daga gida, daga shugabanninsu sun ce gurmaɗoɗi sun bar gari sun tafi wannan take da su maraba. To ni abin da nake cewa duk wanda aka taɓa shi ba za a hana shi kuka ba. Amma wani zaman sai a dinga tonawa ana busawa. Na farko idan ka ce shi waɗannan yaran ka ce ka ɗauke su daga wannan gasar da za su yi, kuma suna ganin su suke da hope da za su iya cin wani abu a cikin wannan gasar. To kaga ka ɗan musu ba daidai ba. Na farko ina roƙo da cewa su yi haƙuri su ɗauki turo yaran nan gobe su zo su yi damben su, suka yi damben su su ƙara komawa inda za su tafi. Idan an ƙara wannan abun, in ya so za su zauna a Kano ko ba su zauna a Kano ba, ba za a doke ka ana ka kuka ba. Ni dai abin da nake tunani kenan, nake jini ina roƙon su yi haƙuri. Dan mu da jihar Kano in dai ba wani abu ya gitta ba, ba za mu fasa ba.
To sarki, da yawa ana ganin na'am, sarki, da yawa ana ganin a wannan dambarwa da ta faru kamar hukuncin da ka ɗauka ne yayi low, bai ka ɗauke shi wai yanda ya kamata ba, shi yasa har wannan abu ya faru.
Eh, saboda an yi aka ƙirga.
Ko me sarki zai ce wa masu saurare da wannan?
To na farko ba wai wani abun nan ba ne, ka san hukunci kowa da yanda yana nasa. Shi hukuncin dambe ba a yin sa ai sai an je gida an dawo, a yi shi a yanzu yanzu. Kuma hukuncin da aka yi a yanzu yanzu na farko yaron nan ya ɗauki ya yi min nima abin da ma ban taɓa tsammanin zai haka ba. Saboda idan mutum yana da cikin iskar dambe, idan ya yi irin wani abu ba kowanne ba ne zai iya durƙusawa ya ce ma a dai haƙuri. Kowa ya gani a Najeriya ya durƙusa ya ce da Allah ya yafe masa a yi haƙuri. Da farko ni ya fara ba haƙuri, ne ya ba wa yaron haƙuri. Still kuma na ga cewa idan wannan abun ba bai kamata in bar shi da shi ba. Sai ya ci wani abu a jikinsa, tunda yaron nan ya tashi lafiya lau lafiya lau. Na ce to sai ya biya tara naira 20,000. Aka zo aka haɗa 10,000, shi ma ya ƙara 10,000, ya je ɗauki tura account ɗinsa aka biya taron nan 20,000. Sannan still ba mu ƙyale shi ba, ya sake zuwa kuma ya ƙara hawa sama ya ɗauki ya ƙara ba da haƙuri. Ya runguma zane ya ce dan Allah dan Annabi ya haƙuri. To kaga idan ka ce cikin dubun mutane a taƙaice a gidan nan an kai mutum 500 ko 600. To kaga a cikin mutane mutumin da ya fito ya ba da, kuma ba kowane ɗan dambe ba ne a Najeriya wanda zai aikata wannan abin ya zo ya ba da haƙuri kuma ya sake ba da haƙuri ya sake kuma ba da haƙuri. Kuma aka sake fitowa sake zuwa ya tada su suna zaune sun ɗan haɗu suna mitin, ya ƙara cewa dan Allah da Annabi ayi haƙuri ba zai sake. To kaga mutane abin da suke gani cewa ni zan iya kiran shugabannin gurmaɗa kuma in ce A'a, da Allah wannan hukunci da aka kira da kaza. To kuma ni na ganin kamar cewa duk wani gurmada da yake jihar Kano ne ya san da cewa ni ne gatansa, kuma ni Allah ne gatansa, saboda ba zan taɓa yadda ba tun ainihi da aka raba gurmada a jihar Kano, ni ba na yadda abin da taɓa gurmada. Saboda me yasa? Na san darajar bako, saboda ni ma zuwa nake garin wasu in zama sarki. Eh, to kaga dole ne idan baka mutunta bako ba, to kuma kai da baka mutunta kanka ba. Kuma Allah yana taimako na a bisa haka da nake yi, nake karrama su, nake mutunta su. Ba irin abin da kalubalen da ban gani ba a jihar Kano. An ɗauke ƴan dambe ma an tafi da su saboda an samu garkocin da ya ci abin nan Ebola. Sai da aka wata nawa ma ba hana to kuma dambe ba ba. Eh, kuma yana yi, Allah yana taimako na. To da haka kuma wannan abin da aka zo aka yi, ni ba zan ce cewa an kira wane ko in kira wane ko kira kuma shugabannin na Gurmada su ne ya kamata su ce wa wane ya aka yi kaza. Kuma wannan hukuncin da kamar da baka mana daidai ba. Kaga za mu tsaya mu tattauna mu ga to na gaba wani irin hukunci ne ya kamata mu yi. To zama ya kamata mu yi mu tattauna da mu da su mu ce to kaza ne za mu yi. In an sake ko kuma an yi kaza kaza ne za a yi. Kaga amma sai jiya ne an ce kuma an ce an ɗauke ƴan dambe, an ce wai an ɗauke ƴan damben Gurmada wasu bar jihar Kano. Kuma a jihar wannan abin da ake ba an fa yi shi a Maraba kwanan nan, an fa yi shi a Katsina kwanan nan. Amma ya ɗauki maganar ta saki ya tabbatar da cewa a ina ganin ɗan liti ne ba a so, kuma daman ɗan liti ne ba a so, kuma ɗan liti jihar Kano ne ba a so.
To Mamman Bashir Ɗanliti, da yawa bayan wani abin da ya faru, ko Mamman Bashir Ɗanliti sun zauna da kamar su shugabannin wayannan yaran?
Ko ba gane ba. Eh to gaskiya mun tattauna da irin su Tukur Ambursa da su da ɗakin gari, mun tattauna akwai gurorori wanda ma su waɗanda su ba fitowa suke ba su ce kaza ba, waɗanda ba kowa ya san su ba, mun tattauna da su gaba ɗaya. Kowa ya ɗauki da cewa eh gaskiya wannan ragamar da aka yi ta wannan abin da aka yi ba kyauta ba. Ko ba haka ba ne? To kaga baya za a yi daman duniya tana zuwa a rashin kyautawa a Najeriya ga hinan daban-daban ana yi, sai dai a yi haƙuri. Abubuwa tun daga kan mu shugabanni har zuwa kuma mabiya duka muna yin abubuwa wanda bai dace a yi shi ba. Kuma yaron nan ko gobe ka kira ka zo ka ce mai wane zo ka ba wa mutane haƙuri zai yi. Kuma duk wanda zai kawai zai yi haƙuri, kuma wannan wasu sun ce damun yana yi, to ni kuma tun da gabana bai taɓa yi ba. To in ya zo gabana ba zai sai wannan abun ba. To don haka wannan wasa ne ba faɗa ba ne. Don haka mu dinga ɗauko kanmu haƙuri. Ka gane? Kuma waɗannan abu da baya da zai zo wanda zai ce a wasu kuma tun daga nan suna ce a'a ai a dakatar da shi, an ba shi hutu na shekara guda. Ba zai sake yin dambe da Gurma ko kuma shi da ɗan Aliyu ba su sake dambe da Gurma. To kaga ni ba zan ce a'a kar a yi ba, ba zan ce a yi ba. Saboda me yasa? Ko ya kace ni ma yanzu an ce a'a ai an ɗauke dan Gurma da zan yi dambe ko ba zan yi dambe ba. Ko ba gane ba, abin da ya shafi ne su ma wannan shugabanni suka ɗauki wannan shugabancin, ni ba zan ce masa a'a dole an shi sai ya yi dambe da Gurma da ba.
Tunda dai nasu hukuncin ne
Saboda ya taba an taɓa su ne yaƙi hukuncin su ne aka yi. Ko ba gane ba, illa kaci na an ɗauko take ai wani ya kama yi, to in bai kama yi ba zan ce a'a dole sai a yi ba. Ko ba gane ba, zai dai dambe da kudu ko ya dambe da arewa ko ya dambe da ina ne, ba zan iya cewa ba. Amma ni abin da ke so su dinga dubawa, suna dubawa, suna dubawa. Na farko abin da zaka je zaka yi sai ka tuna kuma menene zai biyo baya. Ko ba gane ba, na farko duka su ƴan dambe ne, ko ba su da abincin da za su ci in ba wannan damben ba. Ko ba gane ba, an ce a wani ba zai damba da wani, ƴan dambe a Najeriya gabaki ɗayan su, a Jamus ɗin ma gaba ɗayan su Jamus mutum nawa ne. Idan aka ce Ramadan shi gashi ba ma magana shi yana injury. Eh, aka ce Alasan ɗan Messi, eh su Dogon Shamsu, su Ali Kanin Bello. To su ne ba ƴan damben da kake gani, sai dai ko su Laka Bagon ɗan Najeriya, ko ba gane ba, duka su waɗannan su ne ƴan damben, sai dai yara masu tasowa. To kaga an ce ala irin wannan a ce wani ba zai damba da wani ba ko wani zai damba da wani, to duk dai an taru an kasara. Amma kuma duk dokar da za su yi kamata ya a ce ƙungiyoyin dambe na Najeriya gabaki ɗayansa, jihar Kano, jihar Katsina, Maraba ɗin, sai Ali Zuma. Kuma Ali Zuma shine ya kamata ma a taimaka a ce yau dukkan wannan supporters ɗin na ƙasa gabaki ɗaya, a ce yau da supporters ɗin ƴan kallon ni ne shugaban Gurmada, ni ne shugaban Jamawa, ni ne shugaban, to ya kamata mu haɗu, wane ya kawo kaza ɗan wasa kaza, wane ya kawo ƴan wasa kaza, wane ya kawo ƴan wasa kaza, a haɗu a tattara a je gidan Ali Zuma a tara mai kuma.
Wato su supporter kenan kake gani?
Eh mana.
To ai
An dai na isa na yi magana cewa wane ya bar gari kaza ya tafi kaza. To ya kamata kuma ni ma in yi magana su tattauna duka ƙungiyoyin Gurmaɗan nan gabaki ɗayan su, su tashi an kare ɗayan su Alhaji Tanko Daraktan Magina da su Mamana ƴan Kuzo, su Alhaji Katikan Babarwa da sauran. To kamata a ce a ni zan kawo wane, wane zai kawo wane, wane zai kawo wane, wane zai kawo wane, kai ɗan liti kai za ka kawo mana wane.
To sarki, baka ganin cewa su Suna ganin ku ƙungiyoyi kun fi kusa da shi Ali Zuma, ku ya kamata a ce sun ga kun fara yin wannan kafin su kuma su yi.
A'a, ai abin da suke ganin suna su, ai su ne suna ganin kamar su ne manya. Ko ba gane ba? Su ne manya ko su ne tsawatar. Ko ba gane ba? Idan hankalinmu ya lalace su ba su dawo da mu. Idan hankalinmu ya bata sai su dawo da mu. Me yasa? Yanzu ai na tambaye ka, yanzu an ɗauki ɗan dambe daga jihar Kano an kai shi gidan ɓamɓarewa. Ɓamɓarewa ya karɓa a gidan ɗan Liti. Wannan daidai ne? Ina zuwa, wannan daidai ne?
Na'am.
Eh, amma kai ka tabbatar cewa ba wani ɗan dambe da zai taso daga gidan Ali Zuma, gidan ɓamɓarewa ko Ali Zuma yayi hukunci a ɗauko mai ƴan dambe a kawo masu mota ɗaya gidan, me za su mun? To kuma mamaki shi zai biya kuɗin motar ma. Shi kuma shi ɗaya mana, shi mamaki shi zai biya kuɗin motar. Ba kuma tsakanin ɓamɓarewa da Ali Zuma katangar ne su suke gabi ɗinsu. Ba lalle ba ne ya ce a'a ɗan Liti Allah mu zo mu taimaka wannan. Amma su nan da suke manya ne su, ko ba gane ba, kuma suna ganin suna jan jagoran Najeriya gaba ɗaya. To su ne ya kamata su nuna cewa sun isa. Sai su ce a'a kai gurma da wane da wane rana kaza, wane da wane, a ɗan Liti zai je ko ba zai je ba. Sannan ɓamɓarewa zai je ko ba zai je ba. Sannan akwai ɗauka zai je ko ba zai je ba. Iyakacin wannan arewacin Najeriya shi ya isa.
To yanzu misali sarki, kamar ku za a ce tub da taya ne da su wayannan manyan sufotoci na ƙasa da ku ƙungiyoyin dambe, akwai wani lokaci da kuka ware kuke ɗan tattaunawa da su haka?
To ina wani lokaci da ake ware, tun da lokaci za a ware za a ce ɗan nan bai ɗaya bai tafi. Ba za a ce ba. Ba za a ce ba. Ban dambar wacce ta duniya ko ita ce za a ta yi ta, ko matsar ta duniya za a ta yi. Ko ba gane ba, har lokaci ya yi a ɗaga a bar abin nan ɗan waɗannan ƴan baya wasu su gada. Eh, mu dai baki da ɗan Liti ya yi iya bakin ƙoƙarinsa a Najeriya. Ya kafa abubuwa da yawa wanda duk gidan damben da yake Najeriya gaba ki ɗaya ka kafa. Idan ka je sai ka ga dokar da jami'a ta yi. Idan ka je kuma sai ka ga aikin da jami'a ta yi. Daga gyaran fili har gyaran wasan. Eh, sai ka ga da jami'a ta yi. Kuma wannan hukuncin ma da aka yi shi a Najeriya, hukuncin da aka yi a yanzu wannan damban, babu wani ƙungiyar damba a Najeriya wanda zai yi shi. Nan take hukuncin cewa sai ya biya tara kaza ko kuma ya bar gidan.
Ah, kana ganin kamar ƙungiyoyin baya wasu ba sa kwamanta irin wannan su yi hukunci a kai?
To wane zai yi? Ka gaya ma gidan damba kamar Alasan a ce mai ya bar gidan ya ɗauke kayan sa ya tafi. Ka gaya ma ƙungiyar damba da zai faɗa ka ya fito duniya ko ta sani. Ba mamaki idan ya yi abu doka da ta saba abin nan ya zo ya sake abin da za a yi, ba a iya haramta mai damba a jihar Kano gabaki ɗaya. Mun yi kuma kun sani. Ga wutar ɗan banza ga ɗan alin ba ta isa ka. An yi. Su suka ɗan kallon ma su suka mara baya, suka haɗu suka mara masa baya. Ba yi ba. Sai suka ba da haƙuri. Kuma kwanan nan ma an yi a jihar Kano an ce ɗan Messi da shi da wannan an dakatar da su, suka tare aka ba da haƙuri. Eh, to kake kuma hukumai da za a yi haƙuri ne za a yi.
To sarki, wace hanya yanzu kake gani wanda za a sasanta ita wannan? Saboda da yawa wasu suna kamar misali masu comment suna cewa wannan hukunci da sarki ya yi ya kamata a ce wannan 20,000 da sarki ya ce a ba, sarki ya ce a ba da 500,000, wasu su ce sarki ya ce a ba da miliyan 1.
To ai za ka ji eh ai su da ka ji su comment da suke magana cewa kamata yayi a ba da
Duka dai comment ne na mutane wanda suke yawa. Kaza.
miliyan 1, kamata yayi a ba da 50,000. Wani ma da ya yanka abin ca yayi ai wato an doke shi akan 20,000 kenan. Ai an doki banza akan 20,000. Amma ka sani ba cewa shi ɗan Liti yana tafiya da kafa guda uku ne ma. Saboda me yasa? Na farko yanzu kai da kai hukuncin ma gashi an take kai hukunci. Eh, an ce ba daidai ba. Idan kai hukuncin naira 500,000 ko hukuncin naira miliyan 1, ana iya ce a'a ƴan damben jamawa su tafi, ɗan Liti yayi wani hukunci, ai hukuncin da ya ba daidai ba ne ba, su kwaye su tafi. Su bar gidan. Kuma idan ka zo faɗa, idan ka zo ana faɗan, ɗan kallo tana sai a ɗan Liti bai da gaskiya, ai ɗan Liti bai kamata ya kaza ba. Dole idan ka tafiya sai ka auna. Yanzu ba faɗan gashi na ɗauko shi ba. An ɗauko an daina damba da alasa shekara guda. An ɗauko da to ni ba zan ce komai ba. Ba ni na kasa da magana ba, to na koma gefe. Musamman da aka zo ka ce min wannan faɗan bai ba bai kyau ba. Wannan hukuncin da aka bai ba.
Saboda me kace haka?
Saboda me yasa? Da za a ce akwai zumunci tsakanin ɗan Liti mai ƙarfi da shagon ɗan auta da ɓamɓarewa. A ce bakin su yana ɗaya.
Duk wani hukunci da za a yi, to a ce duk wannan yaran za mu su hukunci nan tare da sa hannunmu da komai za a yi shi.
To me ya hana wannan haɗewar a yi wannan zumunci?
To ai yanzu ba gashi ba gashi, to ba yanzu ba gashi ba akwai yan dai yanzu ba gashi ɗan dambe sun tafi maraba ba. Kuma sun kwana maraba aka kawo masa ɗaki kuma iya shi biya kuɗin mota. To duk kaga idan a ce ni ne ni yanzu za su zo nan, wallahi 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 ko mutum ba su gani na ba. Saboda yayi bakin ƙoƙarin sa, yayi hukuncin sa, dan me ba za a shawara da shi ba? Dan me ba za a saurare shi ba? Dan me ba za a zauna da shi ba? Amma ya karɓa. To mun dai kaga ana so a yi wani abu ba ta gaskiya ba, mun duk kana so a yi ɗauki discipline irin waɗannan abubuwan, dole sai an zama da cewa arewacin Najeriya yanzu babu gidan da da yake karatawa ba fa in ka ce Lagos wata Najeriya ce daban. Eh, amma ce jihar Kano, jihar Nasarawa, diye diye, Katsina. Wannan su biyan su ne fa duk suka samu, idan suka samu kal suka samu takunkumi, to ba sai ba za ka motsa ba, saboda damban nan ba daɗi gare shi. Ana bi a ce an sa miliyan 1, an sa miliyan 2, an sa 200,000, an sa 300,000. To tare damban ma da ka kula a Najeriya ba an kashe shi. Abinda ma mutane ba su hango din ba sun an kashe shi. Da dan dambe za ka zo kai gari, da ka ga gari wannan zai kama wannan, wannan zai wani zai damba biyu uku. Eh, da ka kama duk abin da gari ka kama uban gidana dan ya same ni. Ka kama abokin dan ya same ni. Amma duk kowanne ɗan dambe zai yake tsaya a samar kuɗi. Ya yi dambe ya ba zai rainin wayo ba.
Mamman Bashir Ɗanliti, akwai maganar da kai kafin a je wannan da duk irin wannan abin ma ba za ta so ta faru ba da irin wannan. Wanda maganar da kai kake cewa su ƙungiyoyi da a ce bakin su ɗaya duk irin wannan ba za ta faru ba. Ko menene ya haɗa bakin naku ya zo guda ɗaya?
To ai ba zai zo ɗaya ba.
Saboda me?
Saboda a Najeriya ba wanda muke shirya da shi daga Ali Zuma sai ɓamɓarewa. Shi wancan ƙarinmu ne.
To me yasa shi
ƙarin mu ne? Shi ƙarin ina zuwa, ai ƙarinmu ne. Duk abin da muka yanke da wannan wata zai bi.
Na'am.
Shi da ƙara irin wani abu ka kasa shi. Kai masa adalci. Duk abin da kira ta shagon ɗan wata ga abin da za a yi. To shi ba zai ce ƙala ba. Sai dai ba zai hana giba irin ta baya. Wani ya ziga shi ko ya ce masa wani abu daban ko wani abu daban ba. Ko ba gane abin da ce ƙala ba. Idan ana irin hayaniya irin wannan ko kuma da magana da kai kasa shi. Shi ba duk abin da muka kira mun kai mu ukun nan muka ce ko mu muka ce ga abin da za a yi. To dole zai dan mara mana baya ko da wani abu zai zo zai ba mu shawara. To kaga shi in ka mai wannan adalci zaka mai kar ka ce masa abin nan. Amma kuma yana dambe. Tunda mutumin da yake dambe yau da gobe yau da gobe ai yana ɗaya daga cikin Najeriya wanda yake haɓaka dambe. Dan daga ni sai shi wanda za mu yi dambe yau, mu yi Asabar, mu yi Lahadi, mu yi gobe, mu yi jibi, mu yi gata. Ba Umar ya shi zai zo ranar Lahadi, ranar Lahadi in ya ga damar ce Allah tana son dan wasa ya je ɗauka je mai wasa. Amma ya ba wanda zai je wasa. Eh, zai je masa wasa. Ba laifi ba ne ba. To amma mu din mu da muke renon waɗannan su taso. Kwanan nan maganar ɗan mage ne taso yanzu ba su kira samu kuɗi ba. Ɗan Messi ɗan jihar Kano ne, a jihar Kano ya yi wayo cikin da sai tafiya wajen su. Ko ba gane bai kai Katsina ya ɗan fara tasowarsa ya ɗan abin da ba shi yake amfani da shi ba. Yanzu ga yara na sun taso irin su Bago Ramadan ɗin. Ko ba gane ba. Eh, a gudu ma ɗan maga matasa na wanda ya kamata a tsaya a gina su. Idan suka taru suka yi yawa sai gari kuma da mun tana daga Katsina sai Kano za mu zo mu tana su tafi kowa ya ɗauka. Eh, su Lagos ma ba su renan su can daban ne. Ba kowa yake ganin renan su ba sai sun yi wannan wurin. Ko ba gane ba.
To yanzu sarki me zaka kawo wanda kake ganin cewa maslaha wannan abu ya wuce?
Magana ai maslaha ai ba abin da baya wuce ban da ikon Allah.
Gaskiya ne.
Ai ikon Allah ne kadai baya wucewa. Me yasa da kaji an ce an tashi kowa ya faɗi? Eh, an ce kowa faɗi, ai ba wanda bai faɗi ba sai ikon Allah kawai. Zatin Allah ne kadai a tsaye. Ba abin da ba mu ma wuce za mu. Ni ne abin da nake so in gaya wa gurmaɗoɗi na ƙasa, muna musu cewa su yi haƙuri. Waɗannan yara ‘'yan dambe abokanan ‘'yan damben juna ne. A ɓullo da wata hanyar daban wanda za a yi discipline ɗin wani. Wannan kuma a tsaya a yi mata, idan ita za a tsaya a yi mata ginshiki. Ni ma ba na goyon bayan wannan fa, inda tsautsayi sai wani ya mutu.
Gaskiya ne.
To ka dinga kare mutuncin sana'ar. Wannan abin da aka irin ba daidai ba ne. Ko ba daidai ba ne. Eh?
Gaskiya ne.
Ko ba za mu goyi bayan irin wannan abun ba. Yau Alasa idan ya sake tsayawa ya sake irin wannan abun, wallahi ya bar dambe a jihar Kano. Ba sai wani ya gaya mun ba, in kun duk za a taru. In duk za a taru ba zai ƙara dambe a jihar Kano. Saboda misa ya yi abin da bai kyauta ba, ya ba da haƙuri kuma zai sake ba za mu da wannan abu. Wannan cin zarafi.
Gaskiya ne.
To da haka Muna gaya musu cewa su yi haƙuri. Waɗannan yara guda uku, Shagon Audun Tunga, Bagon Alkawoji da shi da Dogon Sarƙa, gobe su dawo su shigo jihar Kano, jibi a zo a idan banna in kuma za su yi in sun ga ba su haƙura ba su koma. Ba laifi ba ne ba. In kuma sun haƙura shi kenan a je a ci gaba da wasa. An yi wanda ya fi wanda kuma dama haƙurin za a yi, ko ba a so sai an yi haƙurin.
Gaskiya ne.
Ina mutane kowa fatan alkhairi da cewa duka gurmadodi na ƙasa muna ba su haƙuri su yi haƙuri.
Na'am.
Ko ba gane duk wanda suke bi ka san shi supporter wanda yake waje ma ya fi na gida kishi.
Gaskiya ne.
In ya ga wani abin da ba kuma muna jan kunnen ku ɗan jarida. Kuka sake mana haka za a yi dan ba jihar Kano ba wuce. Alheri ake yaɗawa, ba a yaɗa abin tsiya. Idan abu ya taro ya taso abin da ku kashe shi, ku zauna da ku mitin. Kuma kai musu ba kai ne babba, kai ne babba, kai ne ya kamata duk wani abin da zai taso za a yi kai tsaya. Kuna kallo a YouTube ɗin duniya raƙumi ba ya raƙumi a da aka ji abin da saka zama babba ya ka ji ina to ai ki ba nan, ya ka ki ba nan, ki ba nan.
Ni aka yi na zama babba sarki ai ni kaka kai ni ga manya nan duka a cikin mu yara ne ai. Eh, ko da baya nan ai shi ma hannunsa yana nan.
Yanzu ya tambaye ka ya ka ji ai ko hannunsa yana nan.
Ai su manya. Eh.
A yanzu lokacin da wannan abin ya faru kai ne babba. Saboda mu tasha na wuce ta gidan nan akwai mazaje kira
To alhamdulillah, kamar yadda kai wannan magana na ji daɗi. Akwai abu duk inda abu ya faru da ya faru aka ɗauka kuma aka zo aka yi hukunci, kowa ya gani a duniya. Muka ɗauki wannan hukuncin da aka yi da wannan ba da haƙuri da aka yi, aka zo kuma duk duniya ta gani, muka ɗora, duk duniya ta gani, wasu sun gani, wasu gamsuwar da ba su yi ba ne dai hukuncin kamar bai musu yanda suka so a yi ba.
To ai
To amma me, an yi abu ya faru, sai muka ce wani abu da ya faru misali sai ya zama cewa ban mu sa shi ba, sai muka zo muka ɗauki ba da haƙuri.
yanzu ba kana gidanka ba. Yanzu ba ya yanzu ba ya bari ka dan Bello, jira jira jira.
Sai mutane su zo su ga wannan ba da haƙuri sarki kawai. Eh, to.
Ai yanzu kana cikin
Eh.
shi da surutu da wannan yasa kana gidan ka fito.
Haka ne.
Saboda ka neme ni ka ji a za a yi.
Haka ne.
Ko ba gane ba?
Haka ne.
Eh, ka ji wancan abin an fasa ko ba su ba.
Eh. Haka ne.
Ai tashin hankali da ba ai wannan Allah ne bai kawo shi ba, ba kai kawo shi ba.
Haka ne. To kuma dole a rubuce ki ai.
Ka gane a rubuce ki wannan da ba sai an yi wannan abu.
Dole sai an yi, haka ne.
To amma abin da kake yau sai an yi wani.
Kuma ba nan ba sai an yi shi.
To amma abin da kake so da kai, ina ga maka cewa a matsayin ka na babba ai dora wannan din.
Eh.
Ka gane nan gaba idan ya faru ku zauna ku yanke wannan abu. Tunda mutane kun gane cewa akwai makiyan jihar Kano.
Yanzu misali.
Ina zo akwai makiyan jihar Kano, akwai makiyan Dilli.
Eh, haka ne.
Yanzu da wani wurin da aka yi da ba zai faru ba.
To yanzu sarki, kamar yadda kai magana na ji maganar ka. Da Allah ya sa a ranar baka yi hukunci ba, ba za mu ɗora wannan bidiyon ba, za mu bari har sai ka yi hukunci sai mu haɗa da wannan abin da hukuncin mu ɗora.
To gobe sai
Amma da yake an yi abin kuma an yi hukunci, dole misali sai mun yi balancing wancan abin da aka gani. Yanzu ka ga mun ɗauka ba za mu zo kawai mu zo a nuna Alasan yana ba da haƙuri ba, ana ce Alasan yana ce a yi haƙuri ya daina.
kaga
Sai a ga me Alasan ya yi.
kai jira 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 yanzu to ai kai abin da yasa kai kake ganin yanzu ai guda ku taɓa ganin cewa yanzu ne ku gane cewa ai illar mutanen da suke waje.
Kaga dole a ga me ya yi tukun. Sarki, jira ɗan Bello.
Kai yanzu ba sai da ai tunda an yi hukunci an yi wannan ai an kyauta tunda aka ɗauko haki ko wani ya taɓa mai ba.
Ne. To ai balancing ɗin kenan sarki.
To bai ba.
Wannan to ai da ma ɗan adam ba za ka iya ma ba.
To shi kenan wato.
Duk inda ka je ba za ka iya ɗan adam ba, amma mu a tsari yanda yake sarki yanzu sai ya zama to
To daga yau ne ku sake. Yanzu ne mun ce muku daga yau ku sake an gani.
mu da a ce baka yi hukunci ba za mu jira har sai kai hukunci sannan za mu haɗa mu ɗora wannan abin.
Eh. To hukunci
Amma kuma hukuncin ka da kai sai muka nuna duniya cewa ga fa laifi an yi amma kuma ga hukunci an yi.
kaga wannan abin da kai yanzu a tunanin ka kaga daidai ne.
To kai mun yi balancing kenan. Eh. Ni daidai ne.
Yau kuma a fahimta duk wanda ya fuskanci magana ka zai kai daidai ne daidai ne, amma kuma ba daidai ba ne.
Yawwa. Eh, eh. To.
Saboda me yasa yanzu kun gane cewa ba daidai? Saboda wannan hukuncin da aka yi din bai gamsar da mutane ba, ya ƙara masa hazo.
Ai sarki ba za ka hana duka fahimtar wani ya sake ba su zo ɗaya ba.
To jama'a mu je kuma kuma yana ganin cewa tsora da suka daidai ne.
Ni kamar da na yi ya masu sauraron mu kuna tare da ni Musbahu Kano YouTube.
Da Allah ku ba shi amsa na ƙasa ku ba shi ku ba shi amsa. Eh, ku ba shi amsa.
Sai kuka ga mun zo mun ɗora muku bidiyo kawai Alhassan yana cewa a yi haƙuri dan Allah, ga sarki ya yi hukunci yana cewa ba zai ƙara don ba a jihar Kano ba in bai yi kaza ba. Sai ko to ko iya nan kuka gani za ku ce to me ya faru, amma wayancan kun ga can kun ga wannan. Dole fatan dai a wannan lokaci
To sai ku ba shi ne ku ba shi comment.
kamar yadda shi sarki ya fito ya nuna cewa ya abin da an yi, kowa da kowa a yi haƙuri ga baki ɗaya, komai ya wuce a wannan lokaci. Saboda haka insha Allah rabi mu ma mu da muke tare da kowa da kowa ma muke cewa duk abu in ya faru a yi haƙuri, ba wani abu ba ne ban Allah da ba abin da baya zuwa kuma ba abin da baya wucewa.
Allah ya rufa asiri.
Muna kowa da kowa ba Allah bai da komai sauƙi.
Allah bai da komai sauƙi.
Jara jara a Najeriya kake fa sarki.
To yi mana.